Tuma da masu kallon, barkam da cikin shirin sharhin jaridun wanda ke zuwa muka tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Inda yanzu mun shigo zagaye na biyu na shirin, inda za mu sharhi akan wa'innan kanu da muka karanto muku. Barkam da Umar.
To, barka da Fa'iza. To, a yau mun karɓi bakuncin mashahurin mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wato Mamun Sale, wanda kuma ya saba shigowa cikin shirye-shiryenmu da dama da ma wasu kafafen yada labaran daban-daban domin wato taya mu bita da kuma sharhin jaridunmu na wannan safiya. Ranka daɗe, barka da shigowa.
Assalamu alaikum, Malam Umar.
To, alaikum.
Barka da shigowa.
Hajiya Fa'iza, sannu.
Yawa. To, ranka daɗe, wannan kalamai da hukumar zaɓe ta yi na cewa akwai yiwuwar a ɗaga zaɓen nan ko kuma a soke shi baki ɗaya ya tada ƙura, inda ɓangarori daban-daban su Afenifere sun ce ba za su yadda ba. Dama ƙungiyar dattawan Arewa ta ce dama ta yi gargaɗin haka zai iya faruwa. PDP ta yi zargin cewa APC ke kulla wannan makarkashiya da shi shugaban ƙasa. Sannan kuma gwamnatin ta fito ita kuma ta ce za a aiwatar da zaɓen babu gudu babu ja da baya. Na tanka bibi wannan labari ɗin, yaya kaga irin wannan cece kuce ɗin da ake ta yi akan yiwuwar a ɗage ko a yi zaɓen?
To, gaskiya magana cewa a ɗage zaɓe ko a soke shi ɗin gurungum, wato magana ce mai hatsarin gaske. In ma da wani kutun gwilar jam'iyyar APC ko gwamnatin da take ci yanzu, to lalle fa su kiyayi kansu da wasa a gaban rijiya, don ba wurin wasan makaho ba ne. Saboda ɗage zaɓe ba a san me zai haifar ba. Kuma bugu da ƙari, ya kyautu gwamnati, in dai harsashin da ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ce akwai yiwuwar illolin tsaro da ake fama da wasu yankunan ba za a iya zaɓe ba, to daga yanzu zuwa kwana 45 da za a kaɗa ƙuri'a farko a babban zaɓe na bana, ya kyautu a ce gwamnati ta magance harkokin tsaron nan. Ba za mu manta ba, lokacin shugaba Jonathan a 2015 da ta'addanci ya ta'azzara a yankin Borno, ina ga lokacin sojoji ya kawo daga wata ƙasa aka magance, aka 'yantar da ƙananan hukumomi da dama, gaba ɗayansu aka 'yantar da su. Ya tabbatar da cewa an yi zaɓe a 2015, ya tabbatar da zaɓen da aka yi ya nuna gaskiyarsa da kuma zaɓen mutumin da aka so shi. Don haka ita ma gwamnatin Muhammadu Buhari kar ta fara wannan wanka jirwaye mai kama da wanka, yana da hatsari. Su yi hattara wannan magana, su daƙile harkokin tsaron nan, su tabbatar da cewa an yi zaɓen nan, su tabbatar da cewa an fidda sakamako sahihi. Wannan shine babban aiki a gaban gwamnatin Muhammadu Buhari.
To, mu je ga batun kalaman da shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi na cewa ya cika dukkan alkawuran da ya ɗauka na kauda Boko Haram, duk da cewa mun ji wani kishin kishin kuma da gwamnatin jihar Borno take cewa har yanzu fa akwai wasu yankuna da wato wannan ƙungiya ta Boko Haram take iko da su. Ya za a cuɗanya irin waɗannan kalamai a waje guda?
To, kaga shi shugaban Muhammadu Buhari, wato a mafiya lokuta yana zama ya ɗan magori mai yaban kanka da kanka. Wato zancen an gama da Boko Haram kwata-kwata babu shi, saboda gwamna Zulum kwana kaɗan da suka shuɗa ya fito ya ce akwai ƙananan hukumomi guda biyu a hannun 'yan Boko Haram a jihar Bornonsa. To kaga ashe inda has Boko Haram ta kafa tutarta a wasu ƙananan hukumomi, game da cewa an gama da Boko Haram, ina ga shugaban Muhammadu Buhari kawai yana idan da ya cimma wata manufa ta siyasa. Amma Boko Haram suna nan har yanzu a yankin arewa maso gabas. Maimakon ya ce ya gama da su, ya ce ya raunana su. Ina jin wannan ita ce kalmar da ya kamata ya faɗa maimakon ya ce ya gama da, saboda kalmomi ne suka subuce masa ya ce ya gama da su.
To, sun cewa ne.
Eh, ya raunana su, na yadda, ni ma zan goyi bayan an raunana su, ba kamar shekarun
Amma a ce an kauda su har
baki ɗaya.
Ba shi ba.
fa an kashe Shekau, an kashe wasu daga cikin manyan kwamandojin.
Yaushe kawai? Ba sojojin Najeriya suka kashe shi ba, rigima suka a junansu, ya yi wa kansa kisan gilla, shi ya kashe kansa da kansa a sanadiyar tashin hankali.
Haka an rawaito Haka, eh.
To kaga amma ya raunana su, ina yadda shugaba Buhari ya yi ƙoƙari, shi ma ƙoƙarin da in ka gwama yawan kuɗin da aka bulbula a wannan yanki domin daƙile su, sai kaga kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. An kashe ɗimbin kuɗi.
Amma ya kyauta a ce yanzu ta'addanci a Najeriya ya zamanto watakila kashi 1 cikin 100, saboda ba za ka kau da ta'addanci ba ko fitina irin wannan yaƙin sunkuru a ƙasa 100%, amma kaga har yanzu muna ta'addanci.
To na to a duk da cewa yanzu rigima da boran malaman ASUU na jami'a ma bai kwanta gaba ɗaya an rabu da shi ba, ga kuma batun barazanar shiga yajin aiki na likitoci ya fara tasowa, inda kuma a daidai lokacin da gwamnatin tarayya ke son ke shirin ta sake hayan likitoci da suka fice suka bar Najeriya, ta sake dawo da su dai a shirinta dai na ganin cewa ta inganta lafiya. Wannan za a iya yadda da ƙoƙarinta na inganta lafiya ɗin?
To kaga zancen yaji na ma'aikata, ma'aikatar ƙodago ƙarƙashin shi Dr. Chris Ngige, gaskiya bata sarrafa wannan ɓangare ba da kirki. Karkamance ASUU ɗin sun kusan shafa shekara su kutum ta karatu ana yajin aikinta. Gashi kuma yanzu likitoci suna dab da tsunduma wani yajin aiki. To kaga sassa na tattalin arziki na ƙasa, a kiwon lafiya da kuma aikin ba da ilimi, a ce kulliyomin yana samun tasgaro wajen ci gaba da aikin saboda watakila rashin kyakkyawan albashi ko rashin kyakkyawan allowance ko wani a makamancin wannan. To gaskiya ma'aikatar ƙodago ta tarayya ba ta yi abin da ya dace ba. Shi kuma ministan da wuri ne da ake da kunya, da ya ba da takardar barin aiki ya sauka. Wannan gwamnati tarayya take ƙoƙarin dawowa da likitocin Najeriya da suka fita, ina ga zuba ruwa ne a bayan ƙwarya. Saboda kaga a waje in mutum ya fita likitan Najeriya, dama ilimin da aka yi ƙwarai yana da inganci, kuma zai samu kyakkyawan albashi, zai samu kyawawan kayan aiki. Don haka rayuwarsa za ta fi inganta a waje fiye da Najeriya. Najeriya albashin likita bai taka kara bare karya. Kuma in ka duba gaba ɗaya a wato package ɗin, har kuɗin haya, har kuɗin sufuri da sauransu, nawa ake ba likita a Najeriya? Amma kaga sabanin haka, likitocin da suke aiki a asibitoci na Saudi Arabia da wasu wurare a nahiyar Turai da nahiyar Amurka, za ka ga albashin da suke ɗauka ba kaɗan ba ne. Kuma bugu da ƙari akwai ababen kayan aiki da za su ji daɗi su yi aiki, su nuna bajintarsu da fasaharsu wajen aikin.
To yanzu ga bankin tarayya na CBN ya fara gargaɗin ƙananan bankuna cewa duk bankin da bai riƙa sanya sababbin kuɗaɗe a cikin wannan ATM nasa ba don kuɗin nan su wadaci al'umma, zai ɗauki tsatsauran matakai a kansa. Amma yayin da bankunan kuma ke kokawa cewa fa kuɗaɗen nan fa ma ba a buga su da yawa har suka isa ta yadda ba za su iya amfani da tsofaffin takardun kuɗin nan ba. Wannan kuwa shi ɗin ma ba ihu bayan hari ba ne shi wannan banki na CBN yake, ko kuma dai ya buga isassun kuɗin ne ba a so a faɗi gaskiya a kansa?
Kaga babban magana da ake fuskanta a Najeriya, kullum mahukunta sukan yaudari jama'ar ƙasa. Yau na je ATM da safe nan, na je ATM, tsohon kuɗi na ɗauka.
A yau ɗin nan?
A yau ɗin nan, yanzu nan kafin na zo nan. Na farko, au babu isassun sabbin kuɗin. Na biyu, au Central Bank, ita babban bankin Najeriya, ta riƙe kuɗin, bata ba bankunan cinikayya ba na ƙasa domin su ɗura ATM. Don haka kaga ya kyauta a ce wannan mataki da aka ce kafin 31 ga watan ɗayan nan za a daina amfani da tsohon kuɗi, ina za a iya cimma wannan buri? Gaba ɗaya saura kwana 20 a cimma wannan buri. Yanzu kuɗin sabon babu shi, ba mai ganin sa. Kaga ashe zancen cewa kuɗi an buga isasshe kuma a fara sa a ATM, me yasa ba za a ce ake ɗauka a kanta ba a banki? Me hikimar sa a ATM? ATM bai fi ka ɗauki 150 ba ko wani abu makamancin haka. Don haka wajibi ne ake fidda kuɗi daga kanta, ka shiga ka ja raba miliyan, wani ma ya ja raba miliyan, ka kyafta da bismillah, kila kuɗin nan
ya duk sababbin.
Duk sababbin, haka ya kamata. Kuma abin al'ajabi, mataimakin babban gwamnan Central Bank din, bankin ƙasa din, wato an tambaye ta a majalisar wakilai ta tarayya, shin nawa aka buga kuɗin sabbi gaba ɗaya? Ta ce bata sani ba. To wani irin abin kunya ne a ce deputy governor na Central Bank of Nigeria bata san adadin kuɗin da. To kaga wannan an kunyata babban banki, an kunyata gwamnatin Muhammadu Buhari.
A ce deputy gwamna bai san ba nawa aka buga ba, wannan abun kunya ne da kunyar.
To wai watakila ko za ta yi gudun terere idan ta faɗi adadin. Wasu na ganin ba wai bata sani ba ne ba, amma kila faɗin zai iya haddasa kuma wata matsalar.
Ai hakkinmu ne mu sani, hakkin 'yan ƙasa ne su san nawa aka buga. Wannan ai ba wani sirri ba ne, ba wani zancen tsaro ba ne ko zancen makamai da aka shigo da su ko guda nawa aka makamai. Wannan zance na tattalin arziki na kuɗi. Muna da haƙƙi mu san nawa aka buga kuma a nawa aka buga su. Kaga in dai za a yi mana kumbiya kumbiya a ɓoye, to akwai almundahana a cikin duk gaba ɗaya tsarin.
To Allah ya kyauta.
Allah ya kyauta.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya fito ƙarara ya bugi ƙirji ya nuna cewa duk bacin da za ka yi masa ka je ka yi, amma fa maganar cewa ya azurta kansa ko ya mallaki waɗansu kadarori ba bisa ka'ida ba, wannan kan ba zai taɓa yiwuwa ba.
Su kadarori
Ya faɗi haka a wato Damaturu a jihar Yobe. Ya 'yan Najeriya za su kalli wannan kalaman, tunda dai ɗazu ka yi magana cewa magori ne yakan wasa kansa da kansa, amma wannan kusan fage ya yi fice a Najeriya tun yana ƙananan mukamai har ya zo ya shugabanci gwamnatin mulkin soja da sauransu, ba a same shi da irin waɗannan almundahana ba. Za a iya gazgata shi akan waɗannan furuci da ya yi?
To gaskiya shugaba Muhammadu Buhari, duk irin ƙiyayyaka da shi, ba za ka ce ba yana da hali na ƙuruce ɓera, yana da ɗauke-ɗauke ko sace-sace. Gaba ɗaya mukaman da ya riƙe tun yana ƙaramin hafsa na soja har zuwa yanzu da ke shugaban ƙasa na farar hula, babu mutumin da zai kama shi da laifi ko ya sai gidaje a London ko America ko a nan Abuja yana da gidaje, ko babu mutumin da zai kama shi da wannan. Kuma bisa dukkan alamu hatta wato rayuwarsa gaba in ka duba agogonsa da tufafinsa da yawan hular da yawan takalminsa, za ka ga takaitattu ne. In kana kallon yanayin rayuwarsa, mutum ne mai taka tsantsan. To amma kalmar cin hanci da rashawa ba ta takaita ba ga taɓa gudun gwamnati, ta fi haka bunƙasa. Na farko, ka aza wani abu ba a wurinsa ba, shi ma cin hanci da rashawa ne. Ka karya wato misali, ba za mu manta ba lokacin da tsaffin hafsoshin da ya nada 2015, wato su General Buratai da Air Vice Marshal Sadiq, da ya nada su, lokacin retires ta aiki yayi ɗaya kenan, shekarun suna haihuwa ya kai. Mutane dattijai na ƙasa kowa ya sa baki akan cewa ka cire mutanen nan ka sa wasu, ajalin rayuwarsu a aiki ya ƙare. Amma shugaban Muhammadu Buhari ya yi gum ya ƙyale mutane. Amma kaga wannan keta wannan dokar da ya karya, duk da cewa yana da iko ya ƙara musu lokaci, amma kaga ba a ƙara lokaci ba, kawai gum ya rabu da mutane. To shi kansa wannan za a yi kiransa cin hanci da rashawa. Wato ka aza ba wurinsa ba shine cin hanci da rashawa. Amma shi karan kansa mutum ne mai tsarki, mutum ne mun yarda cewa yana da gaskiya, yana da amana.
To amma ko da yake akwai wasu da yake ka kawo misali da su waɗannan jami'an, ko da shi Ibrahim Maguma da ya kafe cewa sai shi a majalisa, ga shi Malawal Babacir wanda a lokacin bai ma yarda cewa da gaske zargin da ake masa ba sai da bincike ya yi nisa da sauransu. To amma tun da shi dai a karan kansa bai taba ba, to watakila zai iya samun wannan lambar zinari na da tarihi zai ba zai
Ainihin zancen cin hanci da rashawa, in ba shugaba Buhari nan ba zinari, wataƙila in yayi sa in ba shi ta bakin ƙarfe, saboda a gwamnati shine shugaban gwamnati, shine limamin gwamnati. Akwai zarge-zarge masu ɗimbin yawa a wajen ma'aikata wanda ake a ma'aikatansa, amma ya yi gum. Idan aka ce ana zargin wane da almundahana, bincika shi, in ba shi da laifi, musamman ba wai ya zamanto ta ci barkata ba ana bincika kowa, mutanen da ake ganin sun taɓa dukiyar jama'a. Misali, ya ware kuɗin makamai wadda babu wani shugaban ƙasa da ya ware maƙudan kuɗi irin Muhammadu Buhari a yaƙi da wannan ta'addanci. Ya binciki su tsaffin hafsoshinsa, tunda akwai zargin cewa sun yi sama da faɗi, sun yi almundahana a kansu, ya kafa kwamiti na musamman. Yadda ya binciki Kanal Sambo Dasuki kuɗin makamai, ya binciki mutanen nan. Na tabbata kamar yadda mutanen ƙasa suke zargi, za ka ga an cimma wani abu da ake ganin ba daidai ba. Amma ya yi gum, ya rabu da su.
Ya rabu da wato ra'ayoyin 'yan ƙasa da kuma zargin da 'yan ƙasa suke. Da in ya bincike su aka samu ba su da laifi, sai a ce kun ga kuna zargin su, amma bayan Allah sun yi aiki tsakanin da Allah, ko sisi ba su fitar da shi ba. Wannan shi ya kamata.
To wannan gum da kake magana, mu taɓa wannan batu na kwamitin su Gudaji Kazaure, wanda shi kwamitin ya yi ikirarin shugaban ƙasa ya naɗa shi, kuma ya bankaɗo abubuwa da yawa, amma har yanzu ɗin kamar ya yi gum. Wannan shi ma za a iya zargin ba shi ya kafa kwamitin ba ne, koko ne naɗi ne ya yi wa kwamitin nan na je kana yi ka?
To, zancen Gudaji Kazaure, Honorable Gudaji Kazaure, magana ce rikitatta. Magana ce wadda take da harshen damo. Shi Gudaji Kazaure ya kafe kan cewa lalle akwai kuɗi na stamp duty, wani haraji da ake karɓa mai tarin yawa, wanda ya isa ya biya bashin da ake bin Najeriya, kuma ya biya kuɗin kasafin kuɗin da Najeriya za ta yi bana. To kuma ya ce shugaban ƙasa baki da baki ya naɗa shi, kuma ya zaɓi babban protocol officer nasa, wato Ambassador Kazaure, duk lokacin da zai ga shugaban ƙasa ya zai bi ta hannunsa domin ya haɗa shi. To kaga wannan zance abu ne babba ba ƙarami ba, kuma kuɗin da yake cikin zancen nan abu ne ba ƙaramin kuɗi ba ne. To amma kaga faɗin shugaban ƙasa ƙarƙashin shi Garba Shehu ta ba da sanarwa cewa a'a, wannan kwamiti dai an riga an rushe shi, an naɗa sabon kwamiti ƙarƙashin.
To za a iya la'akari cewa shugaban ne wannan furuci da kansa?
Ito kaga da a ce ba shi ya naɗa Gudaji Kazaure, da ya fito ya karyata, ce kun ga ni ban san wannan zance ba, shi karo har gido yake yana cewa ni naɗa shi, amma ba ni na naɗa shi ba. To kaga duk wannan labarin Gudaji Kazaure, gwamnati ta taimaka aka yi ta samun jita-jita da raɗe-raɗi. Da shugaba Buhari ya kira 'yan jarida da kansu ko a wata interview, sai ce zancen da Honorable Gudaji yake ba haka bane, ba ni na naɗa shi ba, da masani Ko kuma ni na naɗa shi, da izini na yake wannan aiki.
ko kuma ni na naɗa shi.
Amma shugaba Muhammadu Buhari ya yi shiru, ya rabu da mutanen ƙasa. Yanzu kowa yana shaci faɗi, wanda a ɗabi'ar gwamnati bai kamata ba jagora ya yi shiru ya rabu da 'yan ƙasa, babu ruwansa da su. Jawabi ma da za a mutane a ji daga bakin su, kawai gaici wasu 'yan jarida ya ce na ke ce ku don in clear wannan rikicin da yake ciki, tunda kuɗi ne trillion na nairori da dama. Ya ce duk wannan zance da Gudaji ke faɗa ba haka bane, kuma hasali ma ba ni naɗa shi ba. Ko kuma ya ce a'a, ni na naɗa shi, da yawuna yake aiki, don haka ba shi duk haɗin kan da ya kamata a bashi.
To subhanallah, to Allah ya kyauta. Bari mu ji muryoyin masu kallon mu.
To masu kallon mu, a daidai nan zamu je mu dawo. Idan mun dawo kuma zamu shiga zagaye na ƙarshe na shirin, inda za ku shigo cikin shirin domin ku tofa albarkacin bakin ku. A dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Hausawa kan Abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shirye.
To madalla masu kallon, barkam da cikin shirin sharhin jaridun wanda ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Yanzu lokacin da za ku shigo cikin shirin domin wato a yi shirin tare da ku. Barkam da dawo.
To barkanmu da dawa halawa. To a masu kira sai a kira a bayyana suna a taƙaice da kuma inda ake kira, sannan kuma sai a yi gudumawa ɗin a taƙaice domin mu samu mu ɗaga a layuka da dama a cikin shirin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Umar Gombe, kai da abokin aikinka da babban bako Mahmud Sale, dan kishin ƙasa, dan gwagwarmaya, mai kamanta adalci a duk lokacin da ya samu dama a kafafen watsa labari na gidajen TV daban-daban. Ina muku barka da safiya.
To barka ka dai.
To kai tsaye suna na Awwal Abbas a Fadada, na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna a tarayyar Najeriya.
To barka da shigowa Fadada.
Umar Gombe, barin kalli maganar da magoro a kanka yayi, wato Janar Muhammadu Buhari. Shugaban ƙasa ne shirin barin gado insha Allah.
To.
To Umar Gombe, ni abin na fara mamaki. Shugaban ƙasa ya ce ya kawo ƙarshen Boko Haramun da kanshi, bai jira mu mun faɗa ba. To Umar Gombe, ni sai an gani a nawa ban ga inda shugaban ƙasa ya kawo ƙarshen Boko Haramun ba. Da farko abin da ya sa na faɗa haka, duka al'amarin nan yana faruwa ne masifu ne suka zo ma ƙasa. Da suka zo ma ƙasa, yana daga cikin alƙawarkan da ya ce ma 'yan Najeriya Janar Muhammadu Buhari ya ce in ya samu dama ƙasa za ta zauna lafiya. Yana daga cikin abin da ya kawo shi ma wannan kujerar da yake kai, rashin tsaron da Allah ya jarabci wancan gwamnatin na Goodluck, musamman Boko Haram da wasu fitintunu, Janar Buhari yana daga cikin abin da suka yi kamfen da shi. Amma Umar Gombe, yau gashi Boko Haram din ta sauya sabon launi. Abin da ya sa na faɗa haka, ni bai yadda ya kawo ƙarshe ba. Yau ka duba abin da yake faruwa na yau a jiha na jihar Kaduna. Umar Gombe, Birnin Gwari, ran Litinin ɗin nan ka zo ga cin kashin da aka yi. Umar Gombe, ka duba abin da ke faruwa a Neja, duba bayan Allah nan mutanen jihar Zamfara, ka duba yadda ake kashe su, aka hana su zuwa makaranta, aka karya tattalin arzikinsu, dukka komi ya lalace. Ta ina shi kanshi yanzu gwamnan Maiduguri an samu wannan sa'an da aka samu, wannan sauƙin da aka samu a Maiduguri, ba Janar Buhari ya kawo shi ba, Allah ne ya kawo ma gwamnan Maiduguri jajirtaccen gwamna, ya ba Maiduguri ya tsaya tsayin daka, musamman 'yan bijilinti da ya ƙarfafa musu gwiwa. Wani abubuwa ma yana gagarar sojoji, 'yan bijilinti da ya kafa a Maiduguri.
Amma an samu sauƙin dai ko?
Shi yasa cewa yanzu ko shi gwamnan Maiduguri, ai yanzu akwai jihohin da suke har yanzu wanda yan Boko Haram din suke tasirifi a jihar Maiduguri. A ina ne aka samu sauƙin? Tun Najeriya, Umar Banda, ta burkice, Najeriya ta hargitse, ƙasa ba tsaro, duk al'amari ya lalace. Janar Buhari ya gaza, ya kasa, ya kasa, ya gaza. Alkawarin da ya ce zai mana, zai cika mana alkawari. Wallahi Janar Buhari ya kasa, ya gaza. Ba tsaro, ba wuta, ba ruwa, ba lafiya, 'ya'yan talakawa ba ilimi, komi ya lalace, komi ya rikice a Najeriya.
To Awal Abbas a faɗaɗa, muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa taka.
Gwamnatin APC sun gaza, sun
To muna godiya, Awal Abbas a faɗaɗa. To Allahumma amin.
Na gode, ku tashi lafiya.
To Awal Abbas a faɗaɗa, wato baki abin magana an ce a takaita. Assalamu alaikum.
Malam Umar Gombe, barka da safiya.
To barka ka dai.
Ina yi ma babban bako barka da zuwa wannan wuri.
To yana ji. To madalla, muna maka barka kai ma.
Yau suna na Sanusi Lala da Gusau, jihar Zamfara, Najeriya.
To Malam Sanusi, barka da shigowa.
Yawwa, to alhamdulillahi, duka bayanan da aka yi sun ɗauki hankalin mu, amma dai bari mu fara da ɗaya daga cikin wannan harsashe da masu biye da al'amuran yau da kullum suke cewa za a iya samun rashin yiwuwar zaɓe a wannan ƙasa. To idan ma hakan ta yiwu, shi yake tabbatar mana cewa wannan hukuma ta zaɓe tun a shekara ta 2020 zuwa 21 ake raɗe raɗin cewa zaɓen shekara ta 2023 da wahala ya yiwu. To in dai har ya hakan ta kasance, to ya tabbatar da cewa wannan abu tsara shi aka yi, domin tun da Goodluck Jonathan ya yi zaɓe a wannan ƙasa, babu wani mutum da ya isa ya ce zaɓe ba zai iya yiwuwa ba saboda matsalar tsaro. Don shekara ta 2020 da 15 da aka yi zaɓe, babu kalar tashin hankalin da ba a fama da shi a wannan ƙasa, amma ba a jinkiri ba, a tsaya ba sai da aka gudanar da wannan zaɓe. To in har wannan ra'ayi ne suke so su zo da shi, ko wani surkulle ake so a kawo ma demokuraɗiyya zagon na kasu, to wannan mu a matsayin mu na 'yan ƙasa ba za mu lamunci wannan ba, kuma ba mu yi maraba da wannan ba, kuma za mu ci gaba da gaya ma shugabanni su fito su gudanar mana da zaɓe kamar yadda doka ta tanada, domin da an yi ma mutane abin da ya kamata, ba za a yi ba zai taɓa yiwa a ce har ana duba yiwuwar rashin gudanar da wannan zaɓe ba, domin mun tabbatar da cewa wannan rashin gudanar da wannan zaɓe ba ƙaramin tashin hankali ba ne a wannan ƙasa, kuma rashin cika alƙawulukan da aka ɗauka shine lamba ta ɗaya da zai ba da damar cewa wa'annan mutanen ba sa fata a yi wannan zaɓe lafiya, ko sun tabbatar da cewa ba su da nasara, shi yasa suke ƙoƙarin su kutso da wasu al'amura wa'anda ba su dace ba a wannan ƙasa, domin tabbacin ya tabbata cewa ba su da nasara. To muna kira ga shugabanni su tabbatar da cewa mu 'yan ƙasa wannan lokaci ba gudu ba da ba, ya zama tilas kuma ya zama dole a gudanar mana da zaɓe sahihi a wannan ƙasa. Kuma hukumar zaɓe mun tabbatar da cewa ta shirya. In ma wa'yan suke shirya wannan, to su sani mu 'yan ƙasa ba za mu lamunci wannan ba. Wannan kenan.
To
Sai magana matsalar tsaro a gurguje da ake.
To yawa, a gurguje da Allah saboda.
Nasara. To babu inda shugaban kasa Muhammadu Buhari ya samu nasara. Duka alƙawulukan da ya ɗaukar ma 'yan Najeriya, babu wani alƙawari guda da ya cika, babu wani alƙawari guda, illa gazawa ita ce ta bayyana ga baki ɗayanta, domin wannan matsala ta tsaro, Boko Haram, har yanzu akwai garuruwan da 'yan Boko Haram ke riƙe da su. Idan ka dawo tsakiyar Najeriya, ita kanta babban birnin Najeriya Abuja da jihar Nasarawa da Neja da jihar Kogi da Kwara suna cikin tashin hankali na 'yan ta'adda. Har na tashi a jihar Kogi a cikin wannan shekara ta 2022 da ta wuce, ba ƙaramin illa ba ce. In ka dawo nan yankin mu, mu matsalar da muke fama da ita ma ta ita Boko Haram bala'i, saboda yau magana da nake da kai, idan ka zo jihar Zamfara, duka ƙauyukan da ke zagaye da wannan jiha suna cikin tashin hankali. Yan gudun hijira sun yawa. Kwanakin nan an samu garuruwa sama ga 150 da suka rabu da gidajensu cikin mako ɗaya. Wannan wani irin bala'i ne wannan gwamnati?
To Allah ya mana magani. Malam Sanusi Lalan, muna godiya ƙwarai.
Muna amfani da wannan dama mu
Taƙaita.
To muna godiya, a takaita saboda
lokaci ya zo.
Fata Allah mai da babban bako gida lafiya daga Sanusi Lalan Kusau.
To Allahumma Allahumma amin. Muna godiya da wannan gudumawa, Malam Sanusi Lala. Sai kuma kira na gaba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Umar da Malama Faiza da kuma babu ne muku barka da asuba.
To barka ka dai.
To masha Allah, kun ga an ce a takaita yan guje-gujen wani na kuwa ɗaya minti 5 da wajen saƙon minti 2 da saƙon 30, ɗaya wajen minti 4. To a wajen yi ma baran.
To.
Ina yaba Muhammadu Buhari akan maganganun da yake, zaga cewa yana maganganu ne har cikin zuciyarsa.
To.
Ya je Yobe, yake ba mutanen Yobe isharar cewa Boko Haram an ga bayanta. Kuma mutanen Yobe sun faɗi cewa sun ga bayan, an ga bayan Boko Haram. Ba wani mutum ne daga Kaduna ko daga Zamfara ba zai ce kwata-kwata ba ga bayan Boko Haram ba. Muhammadu Buhari ya faɗa, kuma mutanen Yobe da Borno sun faɗi cewa sun ga bayan Boko Haram. Kuma ana jihar Nasarawa ba mu da wata matsala ta tsaro a yanzu da izinin Allah. Kuma Kaduna, kamar da wani mai bugun ya ce gwamnan Borno shi ya kawo, ba Muhammadu Buhari ba. To gwamnan Kaduna da gwamnan Niger da gwamnan Zamfara su ma su yi irin ƙoƙarin da wancan gwamnan ya yi. Ba za a zo ana dannawa Muhammadu Buhari, duk da shi shugaban kasa ne. A guje ni zan ɗauki magana.
To wannan duk sharar fage ne ko?
Alhamdulillah, zan ɗauki magana Muhammadu Buhari da ya faɗa kan cewa mutane su je su yi noma kuma su sa yaran su makaranta. Za a iya ƙwace maka komai, amma ba za a iya ƙwace maka abin da yake kanka ba. Kuma kamar yadda babban bako yake faɗa cewa Muhammadu Buhari mutum ne mai inganci, mutum ne kuma mai amana. Mun yi gari. Kuma game da maganar daga zaɓe, ba za a daga zaɓe ba in Allah ya da kuma jam'iyyar APC da izinin Allah za su ci zaɓen ta. Ahmad Bola Tinubu, Allah zai zama shugaban ƙasa in Allah da wannan 2023 din, izinin Allah ta'ala. Duk wa'ancan yan abin nan kawai a rabu da su. Mun san da kuma mun san da take yanzu, mu ma 'yan Najeriya. Tashi lafiya.
To wadalla, to muna godiya. Ina jin Abdulmalik ne ko daga Nasarawa.
Daga Nasarawa.
To bari mu je zuwa ga, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum assalamu wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Umar Gombe da Malama Fa'iza da babban bako dan Umar mai Mahmud Sale na muku barka da safiya.
To barka ka dai.
Mai magana na Jafar kan Hausa Elias na Gwanda Gora.
To dan Hausa, barka da shigowa.
To Mahmud Sale, ina mashi barka da ƙoƙari sosai, amma ina so ya gayyato mana mai turakan hujjoji Mamman Gadi. Kuma ya zo mu ji daga gare shi kamar yadda muke ji, yadda muke bibiyar su.
To.
Alhamdulillah, ina na bibiyi bayanin da aka sharhin da jaridun da aka karanta a yau. To abin mamaki, ni ban taɓa ganin mai kirari da cewa an cuce shi ya ce ya yarda ba sai ɗan Najeriya.
To.
Amma magana Buhari ya je Adamawa, mun je ya je Yobe. Ai kamar yadda Buhari ya shekara 7.5 yana mulki, da bai kamata ya ce kala ba, a jira a ji al'ummar da ya je wurin su za su faɗi. Jihohin ga biyu da ya je, wane ne ya ce alhamdulillah da mulkin da kai muna? Kaga wannan ba shi ya kamata ya faɗi ba, a bari jama'a da ya je wurin su su ce alhamdulillah. An manta da 2015 da Buhari na yawo, wace jiha ce bai samu kyauta ba? To yanzu da yake yawatawa, ai idan mai mulki ya muku mulki kuka ji daɗi, to akwai alkhairan da zai samu cewa wani ne muna mulki muka ji daɗi, saboda haka mun mashi alkhairan kaza, mun mashi na kaza, ba a samu ko guda ba. To sai magana Mahmud Sale da ake kawowa da Buhari karawa ta kan shi da cewa shi ya cika alƙawulan da ya ɗauka na magana Boko Haram. To Buhari ya tuna ya ji, mu muna nan 'yan Najeriya muke, alƙawulan Boko Haram kawai ya ɗaukan muna. Mu kaddarta ma Zulum bai waɗi gaskiya ba, Boko Haram ta ƙare. Shin shi ne Buhari kawai ya ɗaukan muna a cikin shekara 8? Dama shi kawai ɗaukan muna, ya manta ne? To ba mu manta ba har yau wajiya. Sai magana da ake tunda cewa kamar yadda Mahmud Sale ce ya yarda da zuciyar shi fara ce tsalkakakka ce. To ina so in tambaya don ban sani ba, ta ya aka yi ya ba da approval na takarda na biliyan 23 na a sa mashi hannu cewa wai ba ka sani wani saboda samun dama ya kashe su ba ba na ba? To ni na so Mahmud Sale man bayanin haka a matsayin Buhari mai zuciya mai tsarki, wanda kuma shi bai saci abu al'umma ba. Sannan ka sani ho yau Wallahi tallahi barawo na da illa, amma wanda ya ƙyale barawo ni a ta fahimta ya kowa illa. Kuma kai kana da maganin da za ka yi da barawo, amma kuma sai ka zura mashi ido. Ka sani saboda sakankan cewa gwamnati da ta ƙyale mu akan barayi da suka ga dama. Akwai wani gari da ake cewa Dogon Dawa, shekaran jiya rana Monday ana cin kasuwa, wallahi tallahi abin mamaki, Umar Gombe, shaho ya zo sama irin mai ɗaukar kurciyar nan, babban shaho guda biyu sama. Wallahi je ka ga da Fulani ke gudu da bindiga, masu suka bari ana cewa ga jirgi nan, ga jirgi nan. Ta ya za a ce ashe ana tsoron wanga abu amma ba a yi aiki da shi ba? Ka duba ana an cuta mana hili da hili. Ai wanda ma ke kawo magana APC ai ba ma mu yake cuta ba, kan shi yake cuta mu. Sannan maganar
To Allah kyauta. A ɗan Hausa a takaita saboda mu samu mu ɗaga wasu layuka.
To muna muku fata alkhairi, Ubangiji Allah ta shukura, bari mu takaita.
To muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudunmawa. Ina jin akwai taɓa tambayar da yayi, watakila in mun zo zaka. Assalamu alaikum.
Alaikum salam, Malam dan Malam Umar Gombe tare da babban bako.
Na'am.
Sunana Fatima Isa, ƙaramar su babban su daga jihar Adamawa.
To kwana biyu a Fatima.
A to ai ka san tashar taku yanzu ta wuce yadda ake tsammani, mu ta ƙoƙarin shi abin sai ya ci tura.
Allah sarki, to muna neman ahuwa akan wannan.
Masha Allah, a karuwa ce ai tunda jama'a ne suka yi yawa, jama'a kuma ai ka
Rahama, jama'a rahama ne, eh ƙwarai kuwa.
To da farko dai gaskiya muna yi wa babban bako maraba da zuwa da irin wannan fashin baki, lalle da irin su da kuma su Zaharaddin Sani da su irin su Mungadi, lalle muna buƙatar irin wayannan ana kawo mana su domin fashin baki.
To shikenan insha Allah.
To na farko dai kamar yadda zan faɗa, a shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kamar yadda iyayenmu suka kira suka yi faɗa, kamata iya jira al'ummar Najeriya su ce masha Allah bisa ga wannan mulki mun ji daɗi, mun ci jarmiya, mun goge wuya da cinyar kaji. Yawwa kowa ya ci shinkafa ya ci jarmiya, sai a ce yawwa shugaba Buhari har muna zami alhinin in ka tafi. Amma yanzu babu gidan da zaka shiga a ƙasar nan ka ji an ce maka wai yau mutum ga daɗin da yake ji a wannan mulki. Amma batun kuma noma ma da ake faɗan shi, ina kwanciyar hankalin da a yau za ka yi noman? Babu kwanciyar hankalin noman. Yau in kai noman ma kafin ma ka ɗauko shi ma masu ɗaukewa sun je sun riga ka ɗaukewa. Yau kuɗi ne za ka shiga da shi cikin kasuwa, abin da za ka siya tsabar takaici, ga albashin bai daɗu ba, gashi abin ya ƙaru, gashi kai kuɗin babu yawa a hannunka. Saboda su na lura da cewa shugabannin nan saboda komai da su da iyalansu da danginsu gwamnati ta ɗauki nauyinsu na komansu, ba su san wahala ba, ba kasuwa suke shiga su siya abin da suke saya ba. Kai talaka kai kake shiga ka san yanayin da kake ciki. To shi yasa komai suke ganin cewa sauƙi ne. Amma da su suke siya a aljihunsu, su suke fita su yi kwadago su nemi kuɗin su siya abincin, to da ba za su ringa fitowa kan mumbari suna cewa mutane an samu sauyi ba. Kuma idan har sauyi irin wannan ake faɗan cewar wai wani zai zo ya ɗora akan wannan, to ɗorawar sai dai a tona babban rami a Najeriya a taro a binne mu a ce Allah ya mu, amma babu batun canji yanzu kam. In dai ɗorawa wani zai zo ya ɗora, ba wai a canza tsari na tafiyar da mulki talaka yadda zai ji daɗi ya samu sauyi ba. In dai ɗorawa ne ba ma fatan irin wannan ɗorawan. Ubangijin Allah kuma ya bamu shugaba na gari mai tausayin mu wanda yake son mu ba wanda muke so ba. Ina gaishe da ita Fa'iza.
To tana jinki. To muna godiya Fatima.
Ina ga ita ce ma mai kira na ƙarshe sakamakon muna da mintuna 10, to za mu iya
Eh, bari mu ɗau layi ɗaya sai mu karkare. Yawa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ina ga wancan ta katse, ga wata. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jinka. Muna jinka, bismillah.
Assalamu alaikum.
To ina jin kamar bai jin mu, eh mu muna jin sa amma shi bai jin mu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, wa ke magana?
Ina magana da Kaftan Radio ne ko kuma menene?
Eh, Kaftan TV ne, bismillah, muna tare da kai.
Yawa. To salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawa, ina wato ina bada 'yan Najeriya shawara.
To.
Salamu alaikum.
To shi ma ina ga bari mu je ga kamar bai jin mu ne ko ba nan ya yake nema ba. Assalamu alaikum.
Yawa, bismillah, da wa muke tare?
Alaikum salam.
Da wa muke tare? Bismillah.
Ina tare da Sani ne daga Adamawa.
To a gurguje, kana da minti 1 saboda za mu karkare shirin.
Muryar tana da
Ina ga muryar tasa tana sake dawo mana nan ciki.
Gaskiya ni na bugo Ne ina marabtan babban bako kuma da maganan da matan nan ta faɗa.
Eh, wace mata, wadda ta sauka yanzu ko?
Muryar tana dawowa.
Daga jihar Adamawa, gaskiya ta faɗi magana daidai.
To madalla.
Eh.
Fatima kenan da ta sauka yanzu. To muna godiya da wannan a gudumawa ta aka.
Madalla, na gaishe
To madalla. To ina ga a ranka daɗe za mu tsaya a nan, sai ina jin akwai tambayoyi da kuma watakila ƙarin bayani.
Ina ga Me kake
Dan Hausa ya maka wata tambaya, sai kuma batun ina jin akan budget ne yake magana, kuɗaɗen abinci da abin da shugaban kasa ke buƙata, kamar akwai miliyan 86 na aski kawai da shugaban kasa ke yi a shekara.
To kaga wato zancen cewa a ɗauki ababe guda-guda. Na farko, kasafin kuɗin fadar shugaban ƙasa, shugaba Muhammadu Buhari ba shi da ta cewa akan kasafin kuɗi na fadarsa. Ko nawa aka ware masa, kuma asibitin da ke fadarsa, shi ba shi da wani al'amari. In an fidda kuɗin ma, an tabbatar da kuɗin, wasu za a ba kuɗin, ba shi karan kansa ba. Amma a bisa doka kamata ya auna nauyin kuɗin da aka ware, saboda za ka ga cewa fadas tana jan maƙudan kuɗi da asibitin da ke fadar shugaban ƙasa.
Zai iya ragewa? Zai iya cewa a rage?
Zai iya ce, yana da iko ya ce rage, tunda kasafin kuɗi daga ofishin kasafin kuɗi na tarayya yake fita, yana da iko ya ce rage. Amma abin da wata ɗan Hausa bai gane ba, ni shugaba Buhari ina tsarkake shi ne a shi karan kansa. Za a ware biliyan 10 misali, a ce an ba fadarsa ko an ba asibitinsa. A biliyan 10 ɗin nan ba zai ga kwandala ba wanda zai dan sa hannu ya ɗauko ya sa aljihunsa. Shi karan kansa Hidima ce za a yi.
Hidima ce kawai za a yi.
Amma yanda gizo yake saka, shugaba Muhammadu Buhari yana da sake, zai ba da kuɗi a ware ya baya, amma shi baya bibiya ya ga miliyan 10 da aka ce za a sayi motoci, za a so kaza, za a so kaza, an sayo su yanda aka ce aka so, sabbin ne aka so ko kwaskwari ma aka musu. Shi baya bibiya, a ka'idar su baya bibiya. Amma ba za ko muke da Muhammadu Buhari ba za ka kama shi da laifin yayi sata ba, wannan tabbas mun riga mun sani. Amma mu abin da muke tuhumarsa sakaci da kuma wato ɗaurewa wasu gindi su dama yadda suke so, babu wanda zai tanka musu. Kar ka mace Muhammadu Buhari bai taba sauya ministocinsa ba, bai taba cabinet reshuffle ba. Tun da ya hau, su ne na bari, su ne na bada, su suke damawa. Kuma yawancin ministocin nan duk fasahas da kwakwa dama an kawo su, ba wani gogayyar fasaha suke da shi ba. Haka alfarma shi aka dora su a mukaman, kamar yadda mutane suke zargi. Kaga ya kyauta a ce ya sauke wani, ya dora wani, ya juya su, ko da ma yana jin kunyar su ba zai iya korar su ba. To ya kyauta ya sauya su, ya ba su wura da yadda da ya canja musu.
To amma ko in mutum bai yi daidai ba, wace kunyarsa ya kamata a ji, idan musamman ma ministan ilimi da ya ce ya gaza a kwanakin baya?
To amma duk yadda zai faɗa ya ce wane ya gaza, kamar lokacin su Buratai, Janar Buratai ya ce mafi kyawun ƙwazonku bai ishi Najeriya ba. To ya hore su mana, tunda shi ya naɗa su, ya kore su. Muna da tilin sojoji a madadin a sa madadin Buratai. Watakila da an canja su lokacin da suka gajiya, da shi kansa ya fuskanci sun gajiya, da yanzu watakila labarin tsaro a Najeriya ya fi yadda ake da shi yanzu. Da haka shugaba Muhammadu Buhari, in ka kalle shi gaba ɗayansa, shi ba shi da laifi karan kansa, amma sakaci da rashin bibiya, wannan ita ce illarsa. Kuma idan ka ɗauki matakai guda uku da shugaban Muhammadu Buhari ce zai yaƙa kan ya hau shugaban ƙasa: cin hanci da rashawa, tattalin arziki da kuma tsaro. In ka sa a mizani guda ukun nan, babu ƙwaya ɗaya da za ka bashi kashi 20% na makin da ya ci. Kowanne, cin hanci da rashawa, gwamnati na har yanzu akwai zargi mai yawa, mutane suna almundahana, suna barna, ana warta kuɗi fiye da kima. Na biyu, ka ɗauki tsaro, har yanzu muna fama da harkar tsaron nan a arewa maso yamma, arewa ta tsakiya, a kudu maso gabas da sauran wurare, tsaron rashin tsaron yana nan. Na uku, in ka ɗauki tattalin arziki, kowa kuka yake a Najeriya.
Hauhawar farashi, dala ta kai 700 da wani abu. Kaga ashe duk ukun nan da ya ce zai yi magance, duk bai magance komai ba. Kawai dai mu fata muke Allah sa ya sauka lafiya, Allah sa ya gama lafiya.
To amma kalaman da a faɗaɗa ya yi daga Zaria, za a iya yadda ko cewa bai yi komai ba? Shi a kalamansa cewa bai cika kowane irin alkawari ba.
To ai na riga na gama magana.
Ka keɓe uku ne.
Ababe uku muhimmai da ya furta ya ce zai yi Ba su cika ba.
su ba su cika ba.
Rabu da ƙananan alƙawura, zai ba marasa aiki kuɗi, zai ɗau ma'aikata kaza, zai yi kaza, ni wannan ba ta tasa gimshiƙan alkawarin da ya yi. Kuma kowa akan tattalin arziki, ka ɗauki ₦10,000 ka shiga kasuwa, ɗan ƙunshin da za a baka na cefananka bai wuce yaro ɗan yayi ya riƙe jakar. Kowa kuka yake. Buhun shinkafa naira wajen 40,000 ce, da lokacin kan ya hau 8,000 ce zuwa 10,000. Kaga dala ta riga ta karye warwas, ababe da dama mutane suna wayyo Allah. Kuma wannan hatsarin wannan da a halin da ake ciki, wato ya shafa jam'iyyar APC kashin kaji. Mutane da yawa sun dawo daga rake jam'iyyar saboda sun kasa sarrafa da gwamnati, sun kasa cika alkawari muhimmai da suka yi. Amma idan suka hau bambari suna zance kawai, sai dai ka ji suka yi dariya, ko kuma in baka son zancen da suke yi sai ka kashe talabijin ɗin ka rabu da su, ka bar musu abin su.
Subhanallah, to Allah ya kyauta mana.
Allah ya kyauta mana, godiya sosai da wannan shirin.
Godiya bisa ga gudumawa. Ga Fa'iza, ya kamata mu naɗe.
Na'am, ba shakka. To masu kallon mu, a daidai nan zamu naɗe tabarman shirin na yau, sai kuma gobe, wato Alhamis, da misalin ƙarfe 9 na safiya za ku ga mu ɗauke da wani shirin na sharhin jaridu. Fatan mun ilmantu, mun faɗakartu, ta wani fannin kuma mun nishaɗantu. Fatan za mu wani lafiya. A madadin ni Fa'iza Yakubu Aliyu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin shi bakon namu na yau, wato Mamun Sale, wanda kuma mashahurin mai sharhi kan al'amuran yau da kullum ne da aka saba ganin sa a wannan kafa, da kuma ku da kuka bugo kuka ba da taku guduma daga bangarori daban-daban, muke cewa mu kasance a shirinmu na gobe a daidai wannan lokaci domin sake ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Da wannan muke cewa masala.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku.
Bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Baba Kila Oga ya.